Ai manzo Allah yusalli hafiyan wa munta'ilan. Wannan ya tabbata hadisi na Anas, yana sallar da takalmi, yana sallah ba takalmi. Da haka zaka iya sallar da takalmi, zaka iya sallah ba takalmi. Wata ma yana sallah kawai sai aga ya tuɓe takalminsa, sahabbai suka tuɓe. Ya ce, "Ah, to dan me yasa ka tuɓe?" Suka ce, "Mun ga ka tuɓe ne." Ce, "A ni mala'ika Jibril ne zo ya gaya ma akwai najasa a ciki, shi yasa na tuɓe." To kaga nuna suna yin sallah da takalmi. Haka kuma yana sallah ba takalmi manzon Allah, kamar da ya tabbata a cikin hadisi. Da haka kowanne ya inganta, amma dai akwai abu guda ɗaya. Masallacin manzon Allah ba dadduma, babu tabarma, babu wata shimfiɗa. To shi yasa akwai hukunce-hukunce da ake a gurin wanda yanzu in ka yi shi kuma akwai dadduma a cikin mu namu, akwai shimfiɗu. Da haka a shimfiɗa ba za ka bar takalmi ba, amma can gurin babu dadduma, ƙasa ce kawai. Kuma haka ma sahabbai suka taso. Idan sun ga masallaci ba sa so ma a sa sauransu. Ko lokacin Imam Malik da Abdurrahman ibn Mahdi ya zo ya shimfiɗa dadduma, cewa ya masa bulala, aka ce Abdurrahman ibn Mahdi ne ya ce, "Amma alima anna basda sajarati fil masajid na biɗa." Shi bai san shimfiɗa dadduma a masallatan mu biɗa ba ne, ai ba a yi. To kaga masallacin da yake babu dadduma, kaga ai sai ka yi sallah, amma da dadduma sai ka ɗauko takalmi ka sa, kaga ai ba zai yiwu ba. Tunda ai manzo Allah ya sallah akan tabarma. Ya je gurin su Anas dan Maliku, Anas ya ce da kansa ma ya ɗauko tabarma ya shimfiɗa, aka sa mata abin da ya sallah akai. Kuma suna sallah akan khumra, irin wani ɗan abin ɗan ƙanƙani, sai wani ya sa hannunsa da kuma goshin saboda tsananin zafi. Amma dai ga yanayin masallacin manzon Allah yanda take, yanayin babu shimfiɗa a ciki. Amma mutum ya sallah a shimfiɗa ta yi, sai dai kada ka ɗauki hukuncin da aka yi a masallacin da babu shimfiɗa ka haɗa shi kuma da hukuncin da aka yi a masallacin da yake akwai mai shimfiɗa, kamar da na bada bayani na a nan baya. Sai mutum ya lura da su sosai.
Har kawai ana masallaci an wanke kafet, kawai ka shigo
Sai ka shigo da takalmi, a to kaga ai kai ma neman rikici kake yi. Kuma duk abin da ya same ka, to Allah ya sauke.
Amin.